من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وكفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها.
Kawai sama su zauna.
الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق.
Ba su ya nisa da
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 25 ga Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan masallaci na Masjidin Umma da ke kan titin a Yaro Gombe Street a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yobe ta Najeriya, don ci gaba, ko mu ce don dawowa da ci gaba da gabatar da karatun littafin a Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, wadda bayan tafiya hutun maulidi mai tsawo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dawowa a wannan rana don ɗorawa akan inda muka tsaya. Alhamdulillah, a yau za mu tashi a fasalin da yake bayani akan sallar Juma'a da abin da sallar Juma'a ta kunsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: Aljuma'atu fardu ainin, was-sa'yu ilaiha wajibun ala al-ba'id qabla an-nida'i bimiqdari ma yudrik, wa ala al-qarib bi zawali ash-shams, wa qila bil azan. Malam ya ce mana wannan fasali zai mana bayani game da sallar Juma'a. Yace sallar Juma'a farilla ce ta tilas. Wato idan an ce fardu ainin, abinda ake nufi da shi shine abinda ya zama wajibun ala kulli mukhallifin, abinda ya zama dole ne akan dukkanin wanda ya kai shekaru irin na balaga, wajibi ne a kansa. Don haka muna da fardu ainin a cikin ibada, kuma muna da fardu kifaya. Ma'ana fardu ainin shine abin da ya zama wajibi a kanka, wajibi a kaina, wajibi a kan Kamalan Ali, wajibi a kan Kamalan Muhammad, wajibi a kan Kamalan Ahmad. Kowa daga cikinmu wajibi ne a kansa sai ya yi. Don haka to sallar Juma'a tana daga cikin irin wannan ɓangarori. Bayan da za a yi a kira sallar Juma'a muna zanna nan mu ce malaman man tashi ka je ka yi, mu kuma ba sai mun ji ba. A dole ne kowa a cikinmu sai ya tashi ya ci. Amma ana iya zuwa a gayyace mu sallar gawa, saboda ita fardu kifaya ne, wani yana iya isar ma wani. Muna zanne mu ce Malam Ali, da Allah an gayyace mu kuma kaga muna kan uzuri ko ba za mu iya tafiya dukan mu ba saboda uzurin da muke kai, kai ka tashi ka je ka wakilce mu, ka je a yi sallar da kai. Mun gane? Idan an yi haka wannan ba kai laifi ba, jama'ar da suka ki zuwa ɗin ba su laifi ba. Amma idan ya zama fardu ainin ne ba fardu kifaya ba, to kowa idan an tashi an kira sallar nan dole sai kowa ya ji. A shi yasa ai za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala ma da tashi kira bai ɗaya ya kira izanu diya lis-salati Min yawmil juma'ati, sai ce fas'au ila zikrillah. Kun ga Allah ma kira yayi gaba ɗaya na umarni cewa dukkan jama'a su tafi, ba zai yiwu wasu su ci wasu su zanna ba. A ya ce mana wasa'yu ilaiha wajibun, kuma tafiya zuwa ga sallar juma'a din dole ne. Dole ne mutum ya tashi ya tafi zuwa ga sallah. Sai ce mana alal ba'idi, wanda yake nesa, wanda yake nesa abin da ake buƙata gare shi ya taho qabla nida'i, tun kafin a yi kiran sallah. Kusan kiran sallar ya kasu kashi biyu. Akwai wanda a zamanin Sayyidina Usman aka fara shi, akwai wanda kuma tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake. Don haka da ya ce a taho kafin kiran sallah, yana nufin kiran sallar da aka fara shi tun zamanin Sayyidina, wanda aka fara shi a zamanin Sayyidina Usman ba a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. To wannan kiran sallar ake magana, mutum ya taso ya taho juma'a kafin a yi shi, wanda shine za mu je a Hausawa ana cewa kiran wanka ko? Kuma ai ina ga yadda Hausawa suka abbara kalmar abin ya yi daidai, saboda shi kansa Sayyidina Usman din abin da ya sa ya zanna aka shawarta aka ce za a fara wannan kiran sallar shine kiran sallah ne wanda yake madadin sanar da mutane su shirya su taho sallah. Shi kuma kiran sallar da ake zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kiran sallah ne wanda kai tsaye yadda ake yin sa, ana yin sa ne sai liman ya zo ya zanna zai fara huduba, sai ladani ya miƙe tsaye ya kira sallah. To kun ga idan ba a sanar da kai ka shirya ba, to idan har mutane suna da sakaci irin yadda ya faru a zamanin Sayyidina Usman, kun ga wani abun mamaki, tun zamanin Sayyidina Usman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu suna raye ba su mutu ba, amma tun daga wannan lokacin aka fara sakacin zuwa sallah. Tsarin zuwa sallar bai zama irin yadda ake zuwa a zamanin manzon Allah ba. Tsarin sallar zuwa sallar bai zama irin yadda ake zuwa a kan lokaci irin na zamanin Sayyidina Abubakar ba. Tsarin zuwa sallar bai zama a kan lokaci irin na zamanin Sayyidina Umar ba. Don haka Sayyidina Usman da zamaninsa ya zo ya ga abubuwan sun caccanza, mutane himmarsu da ibada ta ja baya ba irin na wancan zamanin ba. Ya ce to a zanna a yi shawara, yana ga ya dace a fara yin kiran sallah. Wannan shi wannan kiran sallar na bahar da mutane ne, zai yi informing na mutane cewa yau juma'a kuma lokacin sallah ya karatu ya kusanto, saboda mutane sun fi shagaltuwa da kasuwancinsu a wannan lokaci da kula da gonakan dibinansu da sauran makamantan wannan. Wanda Imam Malik ya rawaito a cikin muwaɗɗarsa, akwai sahabi da aka samu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya je gonarsa. Wannan fa lokacin manzon Allah yana raye ne, cajin da suke samu